Ta tambaya na akan zanga-zangar rikicin ƙasar Iran, wanda da gaske ne ana zanga-zanga, wanda zanga-zangan ya taso ne akan batun matsi na rayuwa na tattalin arziki da karya kuɗin ƙasan da aka yi daga babban bankin ƙasar, wanda ya faru ne sanadiyyan takunkumi na karya tattalin arziki da ƙasashen Turai da Amurka suka samu Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda zanga-zangan sai ya rikide ya zama wani abu daban, wanda a zargin da ƙasar take yi akwai sa hannun Isra'ila a irin ƙoƙarin maƙarƙashiya da tuggu da ake shirya ma Iran a yanzu. Tabbas ana zanga-zanga, amma abin da yasa ban mai da hankali ba, saboda an yi zanga-zanga a 2003, an yi a 2002, an yi a shekarun baya masu yawa, amma duk zanga-zangar daga ƙarshe gwamnatin tana iya ƙoƙarin karya zanga-zangan da duk yanda za ta yi a bari. Wannan ɗin ma ina da ƙwarin gwiwa 100% insha Allah ba zai yi wani tasiri ba, saboda in ka dubi waɗanda suke yin zanga-zangan ba su kai mutanen da suka yi ma Benjamin Netanyahu zanga-zanga a ƙasar Isra'ila ba. In kuka duba wanda suke zanga-zangan ba su kai mutanen da suka yi ma Trump zanga-zanga a Amurka saboda yana so ya kai ma Venezuela hari ba. In ka duba waɗanda suke zanga-zanga, ko kashi 1 cikin kashi 100 ba su kai mutanen da suka dinga zanga-zanga a nahiyar Turai, a Jamus, a Ingila, a Faransa akan kai ma Falasɗina hari da Isra'ila take yi ba. Kuma ba su kai yawan mutanen da suke ƙin goyon bayan da Amurka take yi ma Isra'ila na kai hari a yankin Gaza ba. To shi yasa abin bai dame ni ba. Insha Allahu ƙasar za ta yi maganin wannan abin. Kuma tana zargin kuɗi aka ba mu mutane, ana funding ɗin abubuwan ne ta hanyoyin yanan gizo da abubuwa da dama dai wanda za a kawo ma ƙasar matsala. Amma insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Ku follow, ku like, ku share. A kowane ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Munafukai Hausawa, Fulani, Kiristocin Arewa, munafukan da ke goyon bayan shugaba Trump ya kawo hari Najeriya. Mun gaya muku za a zo kwashe arzikinmu ne, za a zo kashe mana al'umma ne, za a zo cin mutuncinmu. Shugaba Trump ya ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda muka ce ƙarya ne. Har ya zo ya ce sun kawo hari, wanda da aka kawo harin har yau ba mu ga gawa ɗaya ko mutum ɗaya da aka kashe ba. Mun ce ƙarya ne. Mun yi magana, yau gashi nan Trump yana kai hari Venezuela, wanda ƙasa ce kashi 99 cikin 100 Kiristoci ne, mabiya addinin Krista, 'yan Katolika, ana kashe su. A yanzu an fara kai ma Venezuela hari. Ya fito ya ce suna kai hari ne saboda 'yan ƙwaya masu safaran ƙwaya. Ya zo ya ce suna son man Venezuela ma na asali man mallakin Amurka ne, saboda man Amurka ya ƙare. Yanzu mun gane su ake a ƙwace arzikin Venezuela, a ƙwace ƙasan. Ba ƙarya ne, ba magana 'yan ƙwaya ba ne. To haka zai faru a Najeriya. Muna gaya muku kuna ci mana musu. Munafukai musulman Arewa, Hausawa, Hausa Fulani, munafukan cikinmu, Kristoci na Arewa, munafukan cikinmu, ku munafukai ne. Mun faɗa, mun ƙara, mun gaya muku munafukai ne. Kuma bi iznillahi ta'ala sai dai ya ƙare akan ku. Amurka ba alheri ba ne. Ba inda Amurka za ta ce wai za ta zo ta taimake ka, saboda kai baƙin fata ne, kai mutumin Najeriya ne, ɗan Afirka. Amurka bata ma ɗauke ka ɗan adam ba in the first place, balle ma ta zo ta taimake ka. Ga ana kai hari Venezuela, ana kashe Kristoci a Venezuela, kuma fararen fata ne, ba baƙaƙe ba ne. Ku follow, ku like, ku share. Na gode. Wannan da kuke gani shine ake ce ma drone ko jirgi mara matuƙi, wanda ya faɗo a dajin Zangata da ke ƙaramar hukumar Kontagora a jihar Niger, wanda ya faɗo har yanzu ba mu ji jami'an tsaron Najeriya sun ce komai akai ba, ko su zo su claiming ɗin shi, ko su ce mallakin su ne, ko dai wani abu irin wannan. Shi yasa muke zargi, wanda daman da daɗewa ana zargin 'yan bindiga suna amfani da jiragen helicopters, Turawa na kawo musu abinci da makamai. Wannan zarge-zargen da daɗɗe ne, dama an daɗe ana yin shi. Za mu jira mu ji abin da gwamnati ko jami'an tsaro za su ce. In har ba su claiming cewa nasu ba ne ko su suka tura shi ko wani abu, to ta tabbata wannan na leƙen asiri ne da ɗaukan bayanai ma 'yan bindiga da ƙasashen Turawa ke amfani da shi. To za mu sa ido mu jira mu ji abin da gwamnatin Najeriya za ta ce. Ku following, ku like, ku share. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.